Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 63. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ce muku. Shigowar Fauzan ya hana Arke ba ma Abba amsa. Duk sai suka yi shiru suna kallon Fauzan ɗin da san babu walwala a tattare da shi. Hasali ma bai kula kowa ba, ya wuce gaban Ummu ya zauna a ƙasan kafir ya ɗora kansa akan kafarta. Dan gefe da gefen ta AA ne da babban yaya. A rikice Ummu ta shafa kan Fauzan ta ce masa, "My baby, me ya faru? Baka da lafiya ne?" Nan ne muka dakata a baban da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Hannunsa ya ɗaura a kan nata da ke faman shafa kansa. Murya cike da rauni ya ce, "Ummu, Nibras ce, wani take magorin haihuwa yau. Ni ɗin nan ne, ni da nake da ‘'ya'ya har biyu a gidan nan. Ga Naufal ga Anum." Sai hawaye suka fara gangaro masa. Shi dama haka yake, yana da rauni sosai. Babban yaya da AA sun fi shi ƙarfin zuciya. Arke ne ya kai duke gabansa, sai kuma a hankali ya janyo sa jikinsa ya rungume sa. Haka shi ma AA a hankali ya zamo daga kujerar ya zauna kusa da su, ya kai hannunsa saman bayan Fauzan. Tuni idanuwansa suka juya, fara'ar fuskarsa ta ɓace ɓat. Haka shi ma babban yaya saukowa ƙasan ya zauna. Su ukun duk sai suka saka shi a tsakiya. Ummu tuni hawaye sun cika mata idanuwa har sun fara sauka. Ta janye dubanta daga kallon su ta maida kan Abba da ke tsaye kawai yayi shiru yana kallon su shi ma. Tabbas babbar damuwarta a duniya yanzu shine ganin zuri'ar Fauzan da ta Ajwad. Rashin samuwar 'ya'ya daga Fauzan har yanzu na tayar mata da hankali. Tana cikin damuwa. Don haka take tsaye a kansa da addu'a sosai da sadaka. Haka shi ma AA akan aure. Wani kalan miƙewa da AA ya a fusace saka suka zabura su dukansu. Tamkar wani sojan da allurar ɗaukar fansar yaƙi ta tsikara ya nufi ƙofa. Dama ransa fal yake da damuwar mami. Yana ta dannewa ne kawai don kar Ummu ta gane. Ai babu shiri Abba ya saurin shan gabansa, "Ajwad, ina za ka?" Idanuwansa ya rumtse da ƙarfi, maƙoshinsa na wani irin masifar kaiwa a wuyansa da sauri da sauri. Sai kuma ya buɗe su akan Abba. Cikin zafin rai ya ce, "Ita wace ce da za ta dinga wulaƙanta shi? Ko dan ta ga ta yi na farko ba a ɗauki mataki ba shine da sake maimaitawa yau. Idan haihuwar iyawa ce, me yasa ta uwar ta haife ta ita kaɗai? Sai na koya mata hankali yau a gidan nan." Murmushi sosai Abba yayi, sai kuma a hankali ya riƙo hannun AA inda ya sake yunƙurawa zai wuce. Maido sa yayi jikinsa ya rungume sa kawai. Tare da ɗora hannunsa a saman bayansa ya dinga shafawa. Sai kuma ya riƙo hannun Ummu da ke tsaye a gefensa tana hawaye. Jikinsa ya matso da ita sosai, ita ma ya rungume ta ta gefe. Daidai nan mami ta shigo falon da sallama, bayan ta Nibras yake kuka sosai. Tamkar wadda aka ce uwarta ta mutu. Zabura AA daga jikin Abba, sai dai da ƙyar ya sake danne sa. Cikin wani irin raɗaɗin da zuciyarsa ke masa ya ce, "Abba, ka bar ni, ka bar na koyawa wuyar yarinyar nan yadda ake wa miji magana. Tunda inda ta fito ba a koyar da ita ba. Ya isa, ya isa, haba autan Ummu ɗinsa. Please calm down, ka ji my sweetheart?" Abba ya faɗa cike da lallashi yana ci gaba da shafa bayan AA da matse sa a jikinsa. Wanda jikinsa har rawa yake yi saboda masifa. Shi fa dama idan ya fushi sai addu'a. Sosai Nibras ta ji hankalinta ya sake tashi. Kukanta ya ƙara ƙarfi. AA ɗinta yana fushi da ita, ina ba za ta iya ba. Da ta san abin da zai je ya dawo kenan da ba ta faɗa ma Fauzan ɗin abin da ta faɗa ba. Dan ita fushin AA ya fi ɗaga mata hankali akan na Fauzan ɗin. A hankali ta fito daga bayan Ummu da ita ma take kallon AA ɗin, zuciyarta na sake girmama al'amarinsa. Ga wani mummunan gani duk yaran a nan na tare da Ummu. Wannan zaman hirar daren da suke zuwa wajenta yana ƙona mata rai. Ita wani lokacin ma daga gaisuwar safe ba ta sake ganin su, sai wata safiyar kuma. Amma ita Ummi in har suka dawo wajen aiki, wani lokacin ma sai sun fara zuwa sashinta kafin su wuce wajen matansu. Da sun yi isha kuma a nan suke sake tahowa, wani lokacin ma a nan ake haɗa musu dina dole. Eh dole mana, don ita ba a son ranta ba ne. A haka ma dan matansu nata ne. Duk yanda Ummu ta so jan ra'ayin Sahiba da Nibras ba sa sakin jiki da ita.
Gara ma Nibras, saboda AA ya fi zama a sashin Ummu ɗin tana nacin zuwa ta zauna. Durƙusawan Nibras gaban AA da Abba. Hakan ya ja suka zauna ya maido Mami a hayyacinta. Babu wanda bai zuba ma Nibras ido na mamaki ba. Ita kuwa sheɗanci na soyayya da take ma AA ya rufe idanuwanta, ba ta fahimci shirman da take shirin sake tafkawa ba. Murya na rawar kuka ta ce, "Yayi AA, don Allah ka yi haƙuri, kada ka yi fushi da ni. Wallahi sharrin shaiɗan ne yasa na faɗa masa hakan, kuma na yi nadama." Ba ki da hankali ma. Ni za ki ba mu haƙuri ba wanda kika yi ma laifin ba ashe. Eh, ya faɗa a matuƙar hargitse yana yunƙurowa tamkar zai falla fuskarta da mari. Da sauri Ummu ta riƙo hannunsa cikin nata. Sai kuma ta kalli Nibras da ta rumtsa idanuwanta a tunanin marinta AA yayi. Cikin taushin murya da ya kana ta kira sunanta. Nibras. Idanuwan da ta buɗe a hankali sai kuma ta kalli Ummu ɗin. Hannu ta kai ta share hawayen da ke ci gaba da gangaro mata sannan ta ce, "Na'am." Zo nan. Babu musu ta matsa jikin Ummu ɗin don mafita take nema kawai da AA zai wuce. Fushin nasa sukar ruhinta yake yi. Nibras, gaskiya auta ya gaya miki ba shi kika yi ma laifi ba, ɗan uwansa kika yi ma. Dan haka Fauzan zaki ba mu haƙuri. Sannan ina jan hankalinki da tausasa harshenki ga miji yayin magana ko da cikin fushi ne. Ita kuma haihuwar nan yarda Allah shi ke ba da ita. Komai kuma na da lokacinsa. Ke fa shaida ce kun je kun ga likita ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Amma ana tabbatar muku da dukkan ku lafiya ƙalau kuke, lokaci ne kawai bai ba. Nibras, baba shekara 14 Umma ko ɓatan wata ba da taɓa yi a gidansa ba. Amma ko mu da muke a gabansu ba mu taɓa jin ihin ga kowannensu akan hakan ba. Har Allah ya iyakance yau ga twins nan a raye har da nasu yaran. Kuma lokaci ne Allah zai kawo, kin ji? Muna muku addu'a akan dukkan motsin mu, kin ji ko? Da sauri Nibras ta ɗaga kanta tana satar kallon AA da ke a gefen Ummu ɗin. Kafin ta matsa kusa da Fauzan da Arke da babban yaya suka saka a tsakiya. Hannayenta duka biyun ta haɗe waje guda, muryar tana rawa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri Ja'an. Sharrin shaiɗan ne da na zuciya, amma insha Allahu ba zan sake ba, na tuba." Allah sarki Fauzan, sarkin haƙuri. Sai ya sakar mata murmushi, muryarsa a sanye ya ce mata, "Allah ya yafe mana baga baki ɗaya, komai ya wuce." Bai ƙarasa ba AA ya miƙe fu a fusace ya fice a falon. Da kallo duk suka bi shi. Musamman Nibras da ke jin zuciyarta na kumfa a cikin ƙirjinta. Ji take tamkar ta bi shi da gudu ta rungume sa. Arke ne ya katse yanayin da faɗin, "Anti, da fa autanki ne babban yaya a gidan nan da kowa ya ga ta kansa. Dan discipline master za a gidan gaske." Dariya Abba da Fauzan da Ummu suka sanya. Babban yaya ya yi murmushi, Mami kamar wani shegen kallo ta watsa ma Arke a kaikaice. Yayin da Nibras kanta ke ƙasa kawai. Cikin nutsuwa da dattako Abba ya shiga yi musu nasiha, Ummu na ta yashi. Yayin da Mami ta miƙe ba tare da ta tofa komai ba. Kuma tunda ta shigo bata tofa ɗin ba. Kallon da Ummu ta yi fuska cike da murmushi kana ta ce, "Madan, ya biki mana addu'a ba kuma za ki tafi?" Murmushi Mami ta sake kaɗan kana ta ce, "Oh, ba ku gode ba ma da na turo muku ‘yar taku da ke shirin fita a gidan? Allah ya kiyaye gaba, ni na yi nan, mu kwana lafiya." Murmushi Abba da Umma suke yi, wata ƙaunata na sake ratsa su. Haka ma Arke da su Fauzan. Duk murmushin suka yi, nan dai suka ƙara yi musu nasiha har Arke da babban yaya, musamman Nibras. Wadda ta nuna nadamarta sosai. Duk da ita hankalinta sam ba a kansu yake ba, yana ga AA da ya fita a fusace. Ta san yau ko bacci da wahala zai yi mai daɗi. Sam ba ta son ganin sa a damuwa. Balle kuma a ce ita ce ta ɓata masa rai. Ai al'amarin ya yi girma da yawan gaske. Ni kam na ce wannan Nibras ɗin Allah ya taro ki dai to. Wai da irinsa a gaske koko sai dai a Nobels. Kai malam, wai fushin ne har yanzu dai? Arke ya faɗa idanuwansa akan AA da ke zaune a gefen gadonsa da waya a hannu yana sarrafawa. Daga wanka Arke ɗin ya fito daga cikin bayinsa don yau a nan ɗin zai kwana. Dan da suka baro sashin Ummu shi da babban ya hayayo nan. A inda AA ɗin yake har yanzu a nan ya same sa. Ya yi wanka ya canza kaya zuwa kayan bacci.
Tun daga amsa sallama bai sake kula Arke ɗin ba. Shi ma kuma bai bi ta kansa ba, ya ajiye ɗan basket ɗin da Ummu ta haɗo musu abinci ya wuce toilet. Shi ne ya yi wanka ya fito a inda ya bar AA ɗin ya sake samun sa. Shi ne ya jefa masa wannan tambayar ta cewa wa kai malam. Shi ne ya jefa masa wannan tambayar ta ɗazun. Kai malam, wai fushin ne har yanzu dai? Daidai yana zama a bakin gadon yana goge fuskarsa da ƙaramin tawul. Karon farko AA ya ɗago ya kalle sa, sai kuma ya guntun tsaki ya ajiye wayar. Shiru na wasu mintuna kafin ya ce masa, ba za ka gane ba ne wallahi, na tsani yarinyar nan. Ni ban ga me yaya Fauzan ya gani a jikinta har yake zaune da ita ba. Gabaki ɗayanta a zubinta ma shashasha ce. Murmushi Arke ya kana ya ce, to miji da matarsa ai ba za a ce me ya gani a jikinta ba. Kawai dai ita na kula tana da matsala ne. In ce kwa cikakken wata 5 ba a yi da yin irin wannan kes ɗin tsakaninsu ba. Boko da ƙarancin ilimin addini ya yi mata yawa ne kawai. Gagata ta samu a gidansu mara amfani. Ya mara amfani mana tunda babu cikakkiyar tarbiyyar ɗiyar Malam Bahaushe a tattare da ita. Gefe kuma gani nake yi kamar akwai shirin ƙawaye kamar da ke zuga ta. AA ne ya furza numfashi kana ya ce, oho. Shi ne kuma duk za ta tattaro haukata tana saukewa a kansa? Ni ban san me ke damun yaya Fauzan ba sam. Ba na son wannan sanyin halin nasa. Inda zai ware rana ɗaya ya ci mata uwa, wallahi da ta dawo hankalinta. Kawai ka zauna yarinya ƙarama 'yar cikinka ta raina maka wayo? Da auren wuri ai wallahi da tuni ya haife ta ai. A riƙe dariya ya da ɗan dukan kafaɗar AA ɗin. Come on Ummu's baby. Hakan normal ne ga ma'aurata. Bar dai ka yi auren nan malam, za ma ka ɗauki fiye da hakan. Mace kuma ko jika kai da ita a ɗakin aure ai daidai kuke. Tunda ta gama ƙure maka girma. Hararsa AA ɗin ya kana ya ce masa, oh, irinsa za ka zama kenan kai ma ko? Cikin dariya Arke ya ce masa, idan ta kama me zai hana? Balle ma na san ni tawa mai hankali ce, za ta dinga lallaɓa ni, ba za ta bari ta ganni cikin fushi ba. Gani yanzu ma fa zuwa ne mu yi magana da anti da yaya akan batun nan na wannan, kuma rikicin sai ya shiga tsakani. Magana ta Allah, aure nake so. Idan har an yi azumin nan da ni a tuzuru, to ba na son a yi babbar sallah da ni a gwauro. Sosai AA ya taɓa baki sai kuma ya koma ya kwanta yana ɗaukar wayarsa. Cikin halin ko in kula ya ce masa, ka samu matar kenan. Harara shi ma Arke ya maka masa yana miƙewa. Sai da ya ɗauki hanyar closet ɗin AA ɗin sannan ya amsa masa da cewa, ba za ka bani ƙanwar taka Manal ba kenan da kake mun irin wannan tambayar rainin wayon? Sai da AA ya wani cije leɓɓansa saboda yanda furucin na Arke ya dakar masa zuciya. Amma sai ya zaɓi ya masa shiru bai tanka ba. Shi ma Arke ɗin bai sake masa magana ba sai ya kimtsa ya fito daga closet ɗin cikin kayan bacci. Zama ya jawo basket ɗin kayan abincin ya shiga zubawa. Ba tare da ya kalli AA ba ya ci gaba da faɗin, da gaske nake Ajwad, ina son mu je Kano wajen Abu da weekend ɗin nan. Amma sai mun fara zuwa wajen Baba Sardauna first. Dan Manal ta bani dama, bai kamata kuma na yi wasa da ita ba. Shiru AA bai tanka masa ba, don haka Arke ya ɗago yana kallonsa. Wayarsa kawai yake faman latsawa, babu alamar ma yana da niyyar tanka masa. Ikon rabo. Kai fa wani lokacin ɗan wulaƙanci ne, baka ji ni ba ne ba wai? A ɗan zabura AA ya ce masa, malam, mind your own business kaji? Ka fita ka je ka nemi aurenka, ina da abin yi. Dan ma zan yi tafiya ne zuwa China a wannan week ɗin insha Allahu. Nan ma banza AA ɗin ya masa, sai kawai Arke ya taɓa baki da jan abincinsa ya fara ci. Kai dai ka sani. Idan ka tashi ka ƙarasa har katangar bangon duniya, ba China ba ma. Kai wallahi ina matuƙar tausayin matar da za ta aure ka a duniyan nan Ajwad. Shi yasa ma kai kwantai har yanzu babu mashinshiniya. Ya kamata Ummu ɗinka ta saka a fare maka ruƙuyya ko aljanun kanka za su ragu mu huta mu ma. Shuri ne a kaina, AA ya faɗa yana miƙewa. Banɗaki ya shiga ya bar Arke da dariya. Ai da alama har shuru ma da kukoki za a iya samu Allah. Murɗaɗɗen banza kawai. AA na jiyo sa amma bai sake tanka masa ba, ya jima a bayin sannan ya fito. Bai kula Arke ba ya haye gadonsa ya kwanciyarsa. Shi ma Arke ɗin bai sake kula shi ba.
Sai ma ƙoƙarin lambarsa da ke hannun Manal yake yi. Sai da tana gab da tsinkewa ta ɗauka cikin yanayin bacci ta yi masa sallama. Oho, har kin yi bacci yau haka da wuri? Daga can ɓangaren Manal ta ce masa, Allah na gaji ne yaya Rafiq. Kin ga ni ba yayanki ba ne, ga dai yayanki nan a nan ɗan Bala Ja'u. Dan ni ma yanzu yaya zan koma kiransa ma. Cikin rashin fahimta ta ce masa, ni kuma dai? Aina na sami yaya. Eh mana, gashi nan ya tasa ni a gaba sai masifa yake mu. Wani irin zuciyar Manal ta yi, amma sai ta dake ta yi ɗan murmushi mai sauti tare da faɗin. Ai gara dai ka lallaɓa shi don ka san shi ne mai baka auren nawa. Ai shi yasa nake haƙuri da mugun halinsa. Na ji ni na ajiye kawun a gefe zan girmama shi. Idan ya bani ke sai mu dawo daidai, my queen. Amma murmushi kawai tai bata ce komai ba. Shi ma sai ya saki batun AA ɗin ya miƙe ya fita daga ɗakin ya koma falo suka ci gaba da firarsu. Duk da dai ma shi ne ke maganar, ita kam sama-sama ne. Bai cika damuwa da hakan ba saboda zuwa yanzu ya gama fahimtar ta akan muskilancinta da rashin yawan magana. Jin tana ta hammaye mata sallama. Ko da ya dawo ɗakin samun AA ya yi har ya yi bacci. Sai shi ma kawai ya shirin kwanciyar. Sai dai abin da bai sani ba duk AA na jinsa. Dan idanuwansa biyu kawai ya yi shiru ne. Sai da ya tabbatar Arke ya yi bacci sannan ya tashi zaune. Wayar Arke ɗin ya ɗauka ya fita a falon. Ya san password ɗinsa don haka ya buɗe ya shiga masa bincike dalla-dalla. Sannan ya siya takun da zai yi a ciki ya dawo ya ajiye masa wayar sannan ya kwanta. Yana hararar Arke ɗin da ke bacci hankali kwance. To fa, an dai ji kunya. Ni dai na yi shiru. Wai shin wannan tagumin na menene, baby? Ba komai ya wuce ba, Fauzan ya faɗa yana kallon Nibras. A hankali ta janye tagumin da ta yi tare da saukar ajiyar zuciya, sai kuma ta matsa ta kwanta a jikinsa akan. A hankali ta janye tagumin da ta yi tare da sauka ajiyar zuciya. Sai kuma ta matsa ta kwanta a jikinsa kanta a saman ƙirjinsa. Ji take ina ma a jikin AA take a haka. Ja'an ta kira sunan Fawaz ɗin, sunan da take kiransa kenan. Amsa mata ya idanuwansa a lamshe yana shafa bayanta. Dan Allah ka kira yaya AA a waya mana na ƙara bashi haƙuri kar ya bacci da fushina. Ɗan jim Fauzan yayi kafin ya buɗe idanuwansa a kanta. Duk da maganar ta ta yi masa wani bambara kwai sai ya daure ya ce mata, Nibras, na faɗa miki zai huce. Ke ma kin san halin auta ai. Yana fama da zafi amma bai da riƙo. Zuwa safiya normal zaki gan shi kamar komai bai taɓa faruwa ba. Amma duk kin bikin damu kanki, please ajiye batun auta a gefe, zo ki ga na nuna miki wani abu. Bai ba ta damar maganar ba ya haɗe bakin su waje guda. Kici-kicin sure shi ta shiga yi sai dai bai bata da wasa ba. Dan in dai wannan wahalar ce ya saba sha a wajen Nibras a duk lokacin da yake buƙatar haƙƙinsa. Kuma a farkon aurensu ba haka take masa ba, daga baya ne dai matsalar tasu ta fara. Sai sun sha uban daru, wani lokacin ma ya nuna mata ƙarfi sannan. Amma bai taɓa faɗa ma kowa hakan ba saboda Fauzan akwai haƙuri. Ta ɓangaren zurfin ciki kuwa shi da AA suna kamanceceniya. Ko da suka gama daidaita tashi ta bar masa ɗakin.
Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau, domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samun su a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samun.